Ce abokinka shine wanda ya maka abu huɗu.
To, na ɗaya.
Man yazudu sharra anni. Duk abokina shine wanda in ya ga zai sharri zai same ni, zai je tunkuɗi.
Allah ya
Ko na sani ko ban sani ba, in ya ji za a cutar da ni, zai je ya yaƙi.
Sawa a gaban ido ne ko a bayan ido.
In dai ya ji za a cutar da ni, to zai je ya ƙoƙari ya kare ni. Shine sadiqi man yazudu sharra anni. Wayar rimi bir adawati marramani. Duk wanda ya ga yana ƙayayya da ni ba wani dalili, to zai shiga min yaƙin nan, ya ga shi ma an yaƙin tare da shi.
Ya Rab.
Wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu. Idan bai ganni ba kwana 2, zai ta tambaya ina wane, ina wane, lafiya wane, kwana 2 ba a gani.
Yana so ya ji halin da
Yana so ya ji halin da ake ciki. Sai ya ce kuma wa arjuhu li na'ibati zamani.
Shine na huɗu kenan.
Idan al'amari ya rikice mun, to gurin sa zani. Kai kanka zaka ga a rayuwarka akwai wanda kake jin da abu ya dame ka, ko dai ka je ka gaya masa ka ji daɗi a ranka, ko ka je ka gaya masa don ya baka shawara, ko ka gaya masa don ku yi tarayya cikin damuwan ma.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma ka gaya masa don ya taimake ka.
Ya taimaka.
Zaka ga dai kowa baya rasa mutum ɗaya ko biyu ko uku a rayuwarsa, ko ta waya ko ta zuwa, zaka ji kana da wannan. Shine yake cewa to wa arjuhu lina ibati zamani.